Ku yi maza-maza ku je ku mallaki makamai domin kare kanku, in ji Sarkin Argungu. Tirƙashi, lallai tura ta kai bango. Matsalar tsaro fa ta kai duk inda ake tunani, inda har sarki guda ya fara kiran kare kai. Shin ko me yasa sarkin ya zaɓi yin haka? A wani taro da ya yi da hakimai da dagatai da masu unguwanni a fadarsa, Mai Martaba Sarkin Argungu Alhaji Muhammadu Sama'ila Mera ya nemi al'ummarsa da su mallaki makamai ta hanyar da doka ta amince domin kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga da masu tayar da ƙayar baya. Sarkin ya ce yanzu fa ya zama dole jama'a su ɗauki matakan kare kansu a dalilin matsalar tsaro da ta yi ƙamari. Ya ce ko da mutum guda ba zai iya siya da kansa ba, to su haɗa kai wajen tara kuɗaɗe domin sayan makamai ta hanyar doka, inda ya ce hakan na iya tsoratar da 'yan bindiga wajen gudun kai musu hare-hare. Sarkin ya kuma haƙaitar da su, inda ya ce addinin Musulunci bai amince mutum ya zura ido yana kallo ana hallaka mutane ko sace su da cin zarafin iyalansa ba tare da ƙoƙarin kare su ba. Haka zalika, sarkin ya nuna damuwa kan yadda yawancin ƙauyuka suka zama masu rauni saboda rashin iya kare kansu, lamarin da ke sa mazauna yankuna suke riƙa guduwa duk a lokacin da aka kawo musu hari. Shin a ganin ku wannan shawara ta Sarkin Argungu za ta kawo zaman lafiya da tsaro a yankunan da ke fama da rashin tsaro? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.